أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana, muna yi maku barka da wannan rana na Talata, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abunda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin jalabi kuma da dafa'i. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana yin wannan addu'ar kullum, zaka samu dafa'i, Allah zai baka kariya, kuma Allah zai hore maka, zaka ringa samun alkhairai da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu yi bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Yi mana like, yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan sirri ne bayan sallar asuba. Wannan addu'ar kullum bayan sallar asuba ka karanta. Bayan in ka gama duk azkarin da ake yi bayan sallar asuba, ka gama, sai ka istighfari kafa 11, a salati Annabi kafa 11, la ilaha illallah kafa 11. Sannan sai ka karanta wannan kafa 41. Abin da zaka karanta shine: bismillahi kafi, bismillahi hadi, bismillahi wahabi, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismi shay'in fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'u alim. Bismillahi kafi, bismillahi hadi, bismillahi wahabi, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismi shay'in fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Shine ake karanta kafa 41. Idan ka gama karatun, sai ka yi addu'a, sai ka tashi. Haka za ka ringa yi kullum. In Allah ya so, idan ka riƙe wannan addu'ar, idan ka riƙe wannan addu'ar, za ka ringa samun alkhairai, kuma Allah zai baka kariya daga dukkanin sharri, ko na mutum ko na aljannu, da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara a cikin dukkanin abin da muka sa a gaba, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.